Bayani akan layya da aƙiƙa. Layya kamar yadda muka santa dai, sai kuma aƙiƙa shine harkar ragon suna, shi ma abu ne da ya shafi yanka.
Su.
Tambaya.
Ma hiya al-udhiyatu?
Wai me ake kira uduhiyya ne?
Wa kam shartin tusannu alayhi?
Kuma da sharaɗi nawa ne take iya zama sunna? Sharaɗi nawa ne ke sa ta iya zama sunna?
Ja.
Amsa a nan ita ce:
Hiya ma yudba'u aw yunharu li yawmin nahri bi niyyati al-udhiyati.
Abinda ake kira layya shine abinda ake yankawa ko ake sokewa a ranar soke hadaya, amma mu a nan da niyyar layya. Su alhazai da niyyar hadaya. An gama aikin tsayuwa Arfa, an yi kwanan Muzdalifa, an je jamra, an yi jifa, an je an yi ɗawaful ifada, an yi aski. To a lokacin an yi tahalluli asgar, sai a soke hadaya. To mu kuma a sasannin duniya wanda ba mu samu tsayuwa Arfa ba, to sai kuma mu yanka dabbobinmu na layya bayan an idar da sallar idi. Kamar yadda aka faɗa, ita sallar idi ta layya sai liman ya yanka sannan za ka yanka. In ka yanka kafin liman, to sai dai ka sake, ka ci nama, amma dai baka samu ladan layya ba. To shi yasa ana yin ta ne a ranar soka hadaya, rana ta ɗaya, rana ta biyu, har zuwa rana ta uku.
Wa hiya sunnatu aini bi thalathati shurut.
Amma ita sunna ce ainiya, ba sunna ce kifa'iyya ba. Sunna ainiya ta lazamci kowa ɗaiɗai a kan kansa. Shi yasa mazhabin Imam Abu Hanifa suka ce ba a ɗauke wa kowanne magidanci ba, kuma duk talaucinsa. Duk talaucinka, in ranar layya sai kai layyarka. Amma a sauran mazhabobi kamar Malikawa, aka ce ga wanda ya mallaki abincin shekara, to wannan layya ta wajaba a kansa. Ina fata an gani. Shi yasa sunna ce ainiya, kowa akan kansa ake so ya yi ta, amma da sharuɗa guda uku. Na ɗaya,
an yakuna hurran ghayra hajjin Wa ghayra mu'tamirin.
wa gaira mu'tamirin. Su kenan sharaɗanta. Sharaɗin layya a kan kanka ya zamanto ɗa ne ba bawa ba. Bawa ba ta lazimta a kansa, sai dai ɗa. Na biyu, ya zamanto ba Alhaji ne da ya tafi aikin haji ba. A'a, yana zaune a gida, bai samu zuwa aikin haji ba. Na uku, ya zamanto ba mai umara ba ne, ba shirin umara yake da shi a wannan lokacin ba a ranar. To wannan in ya cika wa'annan sharaɗa uku, to layya ta ayyana a kansa. In dai ɗa ne kuma ba aikin hajji yake ba, ba umara yake yi ba, yana zaune a gari, to aikin hajji layya ta waje ba a kansa.
Wa hiya min ghanamin.
To da me ake layya? Yace ana yi ne da ƙananan dabbobin gida, raguna, tinkiya, ɗan bunsuru, akuya. To wayannan su ne anni'am, dabbobin ni'ima, dabbobin gida, ƙananan dabbobi. Ita alayya kyan nama ake so, shi yasa aka fi so a yi ta da rago. In ba a samu rago ba, a yi da tinkiya. In ba a samu tinkiya ba, a yi da bunsuru. In ba a samu da bunsuru ba, a yi da akuya. In babu wannan, to sai a yi da sa. In ba sa, sai a yi da saniya. In ba saniya, sai a yi da raƙumi. In ba raƙumi, sai a yi da raƙuma. Su kenan abin da ake laye da su a mazhabar Imam Malik. Yasa ya ce maka daga dabbobin gida, tumaki kenan ko saniya, kaga ita ma mun saba da ita, muna kiwon ta a gida.
Wa baqarin. Wa ibilin.
Sai kuma raƙuma.
Dakhala fi thaniyati.
Shi a raguna, wannan laffu ne da nasharu murattabi, ilimin balaga. Da ya gama faɗar ganan, sai ce to da fi saniyati, sai ka koma kan ganamu din. Yana nufin akuya ko rago wanda ya cika shekara ɗaya tsantsa ya tafi a cikin ta biyu.
Bayyinan.
Shiga kyakkyawar shiga, ma'ana yau aka haife shi ranar Arfa, in wata Arfa ta zo ya shekara ɗaya cikakkiya, cikakkiya ya shekara ɗaya. To washe gari ran idi ka fita da abinka ka yanka, ya shiga shekara ɗaya har ya shiga a cikin ta biyu.
To ‘yan rago ne ko tinkiya ko akuya ya halatta a layya da shi.
نعم. والرابعة.
Sai kuma sa su ne baƙaru na biyu kenan. Ya hal su ne yadda ya isa a layya da shi sanda ya kai shekara 3, ya cika daidai shekara 3 da haihuwa, sannan ya shiga a cikin ta huɗu, shine da halafin rabi'ati.
نعم. والسادسة.
Amma raƙumi, sai raƙumin da ya shekara 5 daidai ya shiga a cikin shekara ta shida, to sannan shi ne yake isa a ilayya da shi.
نعم.
To Allah an fahimta? Ya sa laffu ne da nasharu amma murattabi.
نعم.
Da halafin saniyati ya koma kan alganam, da halafin rabi'ati ya koma kan albaqaru, da halafin sadisati ya koma kan al'iblu.
نعم.
Tambaya.
كم شروط صحتها؟
To menene, nawa ne sharaɗan ingancin layya? Shin yanzu da na yanka dabban layya shikenan na samu lada, na yi layya? Ko tana da wani sharaɗi da in na keta wannan sharaɗin bani da layya? To shine malam zai bayani ana.
جاء.
Amsa malam ya ce
شروط صحتها خمسة.
sharaɗan ingancin layya guda biyar ne. Sharaɗan ingancin layya guda biyar ne.
نعم. فعلها بعد ذبح الإمام.
Na farko, in layyarka ta inganta, a ce ka yi layya ingantacciya, to ya tabbata sanda liman ya yanka daga bayan liman ka yanka.
نعم.
In ka yanka kan aje idi baka da layya. In ka yanka bayan an sako daga idi liman bai yanka ba, baka da layya. Dole ka tsammaci limamin ka ya yanka sannan ka zo gida ka yanka. Ji gaggawa ka kuwa. Ina fata an gane.
وكونها في النهار.
Na biyu, sharaɗin ingancinta a yi ta da rana ba da daddare ba. Don ƙoƙarin ka yi maƙota ruwa ka aji kayanka, mutum sai dare ya yi rana ta faɗi ya yanka, to baya inganta. Ka yi ta da rana Allah.
نعم. والسلامة من الشرك.
To kuma ga wata babban magana wadda yau ake ta tada jijiyar wuya a kanta. Mu a mazhabar Imam Maliku sai ya ce sharaɗin ingancin layya ba ku tara kuɗin layya kun haɗa kun siya ba. Misali a gidanku sai ku ce ai baban kowa yi da iko ko, to wane kawo 10,000, kai ma kana da aure, kai ma kawo 10,000, kai ma kana da aure, kawo 10,000, sai ku haɗa sai a siya, sai a ce a zo a yanka ta. To ba baya halatta, ba ta inganta. Da Allah an fahimta?
نعم.
Ko irin watan da ake yi, sai ku haɗa kuɗi ku sai sa sai ku yanka. A mazhabar Imam Maliku baya inganta. Ba a haɗa kuɗin layya, amma ana haɗa mutum 100 a cikin layya.
نعم.
In bunsuru Allah ya hore maka ka siya shi kaɗai, matarka huɗu, ‘ya'yanka 40, in ka danne ka ce Allah ga layyata da iyalaina, yayi. Ka iya tarar da su har almajiran gidanka duk ka tara su a ciki. Amma ba ka haɗa kuɗaɗe kawo nan kawo nan ku tattara kuɗi ku yi layya ba, ba a yi.
نعم.
Ba a yi wannan watan da sunanta. Dole an gane ko? Ana magana shekara 700 800 a ilimin da ake bayani, ba wai ilimin na yanzu da kawai suke neman sauƙi don a burge mutane ba. Kawai yanzu ku yi ƙoƙari ku haɗa abin ku sai sa ɗin ku yanka kun yi layya. A'a, kun dai yi watan da, amma ba layya sunanta ba.
نعم. ومن العيوب البينة.
Na haka kuma ana so layya ya tabbata babu wani aibu a fili a cikin dabbar da za a yi layya da ita. Har a sake a ganta da aibu a fili, amma dan ɗan ƙawanta ya karye kaɗan ba laifi, amma a ga alamar ƙahon ya karye ga jini yana zuba, to bai halatta a layya da ita ba. An fahimta? Ko a ganta ramammiya amma dai ga ta nan sambal irin raƙunan nan na Nijar, dogwaye da manya-manyan kunnuwa, amma dai ko dai ga ta nan dai, to ba laifi kai layya da ita. Amma in wannan yana ganta ce kai wannan wace irin ramammiyar dabba ce, to baya halatta. Kaga da ganin ta an ga cewa aibi ya bayyana a cikin ta, to bai halatta a layya da ita ba.
نعم. وإسلام ذابحها.
Haka kuma sharaɗin layya ya zamo wanda zai yanka musulmi ne. Kada ka ba wa Joseph ko Peter ko Obi ko waye ya zo ya yanka maka dabbarka.
نعم.
A'a, ya zama wanda zai yanka musulmi ne. Sharaɗin ingancin ta kenan.
نعم. ويصح التشريك في الأجر بثلاثة
To shi ma da aka ce ya halatta ka haɗa mutane a ladan, sai da sharuɗa guda uku.
نعم.
Sai da sharaɗi uku za ka haɗa mutum ka ce da shi a cikin layyarka. Na ɗaya,
إن قرب المشترك.
In wanda yake kake so ka haɗa ɗin makusancinka ne, babanka ne ko babanka ce, a ‘ya'yanka ne ko matanka ne, ko ƙaninka ne da ke kwana a gidanka yake cin abinci a gidanka, ko almajirin gidanka ne yake ɗaukar kwano a gidanka yake ci, duk wannan makusancinka ne.
وأنفق عليه ولو تطوعا.
Ko wanda kake ci da shi ko da ta ɗauyi ne. Duk sanda aka abinci a gidanka ko na aran ma nan makocinka, da Allah dinga kai musu abinci da rana, dan na san abinci rana wahala yake. Eh, to in an zo za a yi daga ci Allah har da aran ma cikin layyata, ya halatta.
وسكن معه.
Sannan yaron gida da yake zaune da kai a gidanka, kaga da mu almajirai a gidajen mu suke kwana. To kai yanzu sai a ce mai gadin gidanka wanda yake kulle ƙofa da shi ko yana daga waje kai kana ciki, shi yana waje ya kulle, to wannan mai gadin ya halatta ka hada da shi a cikin layya. Kawo ko zaka zo ka sai nama ka ce mai gadi zan ɗauka a cikin albashinka a hada a layya, ai ba za ka yi masa haka ba. To ba a yi. So zaka sharadi uku, ya zamo makusancinka ne, ko wanda kake ci da shi dan Allah, ko yaron gidanka da yake kwana a gidanka. To wannan ka iya hada su a cikin layyarka fi sabilillahi.
نعم. سوء.
Da Allah an fahimci wannan? So da a guji cewa a haɗa kuɗi a sai layya. A ku haɗa kuɗi ku yi watan da saboda yara. So da galibi yanzu abin da ake yi ana yi ne fa ba dan Allah. Ai kan na bar yara na zuru a gida ana ta suyan nama su wasu bara in yi watan da. To wannan watan da kai ba layya kai ba. Amma in layya ce to ga yadda tsarin ta yake a musulunci.
نعم. سوء.
Tambaya.
كم الذي لا يجزئ في الأضحية؟
Wai dabbobi nawa ne ba su inganta a layya da su ba? Akwai dabbobin da ba sa inganta a layya da su. To guda nawa ne?
جاء.
Amsa ya ce
18 شيئا.
Akwai abubuwa guda 18 da baya halatta a layya da su.
نعم.
Na ɗaya.
العوراء.
Aura wadda take mai ido ɗaya. Duk dabba makauniya mai ido ɗaya bai halatta a layya da ita ba.
والفاقدة لجزء كيد
Da wadda ta rasa wata gaba a jikinta, kamar mai kafa uku ko mai kunne ɗaya, to bai halatta a layya da ita ba, ba ta halatta.
كيد ورجل.
Shine kamar hannu, guntulallen hannu ko guntulalliyar kafa.
ولو خلقة.
Walau halqatun, ko da gaba ɗaya ce, ko da gaba ɗaya ce aka balle a jikinta, ba ta halatta a layya da ita ba.
نعم. والخصي.
Sai kuma fiɗiyayyar dabba ba a layya da ita. Ka kwa ƙaton bunsuru da ake fiɗiyewa don yi nama ko? To baya halatta a layya da shi.
نعم.
Sai dai a yi da fiɗiyayye. Da wanda ba a fiɗiye ba, amma fiɗiyayye bai halatta a layya da shi. In ma ka yi layya ba ta yi ba, sunanta ka yanka nama halal ne ka ci, amma ba da ladan layya ba.
والبكماء.
Sai kuma wato kurmar dabba, wadan an mata magana ba ta ji.
نعم. والبخراء.
Dabba mai ɗoyin baki ba a layya da ita.
نعم. والصماء.
Da dabba wadda take bebiya ba a layya da ita.
والصمعاء.
Da wadda ba ta ji ita ba.
والعجفاء.
Da ramammiyar dabba, ramammiya ba a layya da ita. Ana ganin ta kai wannan dabba me za a ci ana, ba a layya da ita.
والبتراء.
Da mai yankakkiyar kunne ba a layya da ita.
والمكسورة قرن.
Da wadda ƙahonta ya karye yake zubar da jini, ita ba a layya da ita.
ويابسة الضلع.
Sai kuma wadda take mai tsata wato busasshiyar hantsa. Dabbar da ana kallonta an san wannan ramar ta kai rama, tsufan ya kai tsufa, ba alamar nono a hantsarta. An fi son tinkiya zaka samu mai kiba wadda hantsarta ta zubo, da Allah ba a ce tana da ciki. To irin wannan ake so a yanka.
والذاهبة ثلث الذنب.
Sai kuma wadda 1/3 na jelarta ya tafi, ita ma ba a layyar ita. Duk dabbar da jelarta 1/3 ya tsinci ko aka datse, ita ma ba a layyar ita.
نعم. والبينة المرض.
Sai kuma dabbar da take mara lafiya, da duk wanda ya ganta ya ce wannan dabba ba ta da lafiya, ko ta yi kuraje na ƙarzuwa, Ko kuma da ka ganta kaga shamajika ba ta tafiya, ga ta nan dai ana ganin ta za a ce wannan dabba ba ta da lafiya, to baya inganta a layya da ita.
نعم. والجرب.
Sai kuma mai ƙazuwa, dabba mai ƙarzuwa a jikinta ba a layya da ita. Kaga ai akwai shanu yanzu za ka yi ta gani ko suna da irin wannan ƙarzuwar a jikin fatarsu, to baya halatta a layya da su.
والبشم.
Walbashin, da wadda take wato ƙiba-ƙiba amma kuma mai ɗoyi, fatar ta ko jikinta yana ɗoyi, tana bashi haka in ka je kusa da ita.
نعم. والمجنونة.
Sai kuma mahaukaciyar dabba, ragon da ya haukace ba a layya da shi.
نعم.
San da ya haukace ba a layya da shi. Raƙumin da ya haukace ba a layya da shi. Duk dabbar da ta haukace ba a layya da ita.
والعرجاء.
Hakanan dabbar da take gurguwa, gurguwar dabba tana tafiya ana ganin gurgwancin nata a fili, to ba a layya da ita.
نعم. والفاقدة أكثر من سن لغير إدغار أو كبر.
Sai dabbar da fiye da haƙori ɗaya ya fita a jikinta ba don famfara ba. Kaji fa, ai yara suna famfara ko? To in dabba ta rasa haƙori ɗaya ko biyu a bakinta, to baya halatta a layya da ita, in dai ba dan famfara ne ba. Kaga kenan idan ka je zaka sai dabba ya kamata ka buɗe me, amma ko yanzu ba ma yi ai, saboda duk ba a san an yi nesa ne da karatu. Shi kuma addinin musulunci babu hatta rigarka da zaka sa sai da ya koya maka yadda manzo Allah yake sawa. In zai cire sai da ya koya maka yadda yake cirewa, da zai yanka sai da ya nemo ragon da sai da kowa ya ga irin wanda ake so a yanka, sannan manzon Allah ya yanka. To yanzu ko duk abin da yake gaban mu kawai a yi dai, kar a ce ba a yi ba.
أو كبر.
Auki barin ko dabba da take ta tsufa tsohuwa, kana kallon ka samu tsohon raƙumi da sai an yi na ana dafa naman sa bai dahu ba, ya gama taurarewa ko aikin rago shekara ɗaya shekara biyu, amma ya haura wannan naman ma baya daɗi. Eh, haka nan shanun in suka daɗe aka gama aikin gona da su sai a fito da su, to zaka ji naman su ba daɗi. Saɓanin san da aka kiwata shi a gida da wanda ya je ya aikin noma, to naman sa akwai bambanci. In kai wasa wancan zai iya kwana uku biyu lafiya, amma wanda ya sha waccan wahalar namansa sai ya saurin zagonyewa da an yanka, sai ya saurin lalacewa.
وأكثر من ثلث أذن.
Ko kuma dabbar da aka yanke fiye da 1/3 na kunnanta.
والمتخلف فيها.
Sharɗin min sihhat, sai kuma duk dabbar da ta rasa ɗaya daga cikin wa'annan sharaɗan, to ba a layyar ita. Saboda dalilai ne ko aibobi ne guda 18, duk ɗaya daga cikinsu in aka rasa to babu layya da wannan dabba, bai halatta a layya da ita ba. Idan kuma an yi layyar to ba layya aka yi ba, an yanka dabba an ci nama, amma dai ba za a samu wannan layyar ba. Wanda maza sallama yana gaya mana dai a hadaya ku madaya ku, dabbobin layyanku ababen hawanku ne a ranar alkiyama. Shi yasa wannan abin da kuka yanka ranar da aka yi hadaya, soke hadaya, ko ranar da ake idi, za ta zo da ƙahunhunanta in ji annabi, da gashin jikinta da manta da kitsanta da jininta, za ta zo ta goya ka ta wuce da kai sira'i. A wata ruwaya za ta yi maka shaida a gaban Allah. Shi yasa manzo Allah ce ku kyautata naman layyanku, ku kyautata naman layyanku.
Su.
Tambaya.
كم مندوبات؟
Wai menene da daban a mandubai abin da ake so a dabban layya? Mandubi kenan. Menene manduban sallar layya, ra'a dabban layya?
جاء.
Amsa.
مندوباتها 11.
Manduban layya ko dabbar da za a yi layya da ita guda 11 ne.
نعم.
Na ɗaya.
سلامتها من كل عيب.
Abu na farko da ya zama wannan dabbar da za a yi layya da ita ta zamo ba ta da kowane irin aibu. Ba za a ci wannan ai wada ce ba, kaga ai wada tawaya ce, amma ko ba a lissafa a ciki ba. Amma ka samu dabba wada ka zo ka yanka, to wannan abin aibu ne. To ya zama to dabbar da za ka yanka ya zama ba wada ba ce.
لا يمنع الإجزاء.
Wanda kasancewar ta wada in dai ta shekara ɗaya Gindi ta shiga a ta biyu, ko ƙahonta bai karye ba, ba ramammiya ba, ai ya halatta a layya da ita. In kai layyar ta yi, amma ko ba da irin ta aka fi so kai layya ba. Ka yi da dabba da duk wanda ya gani zai ce alhamdulillah, wannan dabba ta yi, domin Allah za ka bawa. Shi kuma Allah yana son ka bashi abu mai kyau. Inna Allah ta'ala jamilun yuhibbul jamala.
وغير خرقاء.
Sannan ta zamanto ba ta da harara garke.
وشرقاء.
Ba ta kallon ruduwa.
وغير مقابلة.
Sannan kuma ba muƙabala ba ce mai je kaka dawo, tana tafa tana dakatawa, tana tafa ta yi gaba ta yi baya.
وغير مدابرة.
Ba kuma mudabara ba ce mai tafiya da baya da baya.
وسمنها واستحسانها.
An so ta zamo mai mai, dabbar da za a yi layya ta zamo mai mai. Wastihsaniha, kuma a kyautata ta. A kyautata ta. Mu da bayan iyayen ma sun sai kayan layya, sai mun wanke ragon layya. Haka ake da ko? Iyayen mu suka kawo, wallahi sai mun wanke shi, an masa wanka, an taje jikinsa, kai baka ce yanka shi za a yi ba. A bashi abinci, a bashi ruwa, bashi dusa, a kyautata shi. To so ake a kyautata shi wajen kwanciya, a kyautata shi wajen abinci, a kyautata shi a hai'ar jikinsa. Kar ka nemi rago lalatacce.
وإبرازها للمصلى.
Ka ji ba, ga wani manduba. An so dabban layyar ka kawo ta masallacin idi ka yanka. Yanzu ko wanda liman ba wanda yake kawo. To da an yi a gurin aka yanka aka fede, aka ce almajiri wannan iba ne iba kai, to wannan dan cap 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 ku kai mana gida. Rago kuma na bayan Allah ne. Ban san ba kuma liman haka yake. Aina ana gama mutum yana ta muzurai ma yara kowa ya tafi sa, an gama za a shiga da nama gida. Subhanallah.
وذبحه بيده.
Yana daga mandubin layya, mai layyan ya yanka abinsa da kansa, ko da kuma matarka ce. Ko da mace ce a cikin gidanta, ita ake so ta yanka dabban layyarta. Sai ka danne mata ta yanka. Haka ake so. In ko ba za ta iya ba, to ka karɓa ka yanka mata. Ya Ubangiji, ga layyar hajiya kuma ta sa ni a ciki. Da 'ya'yanmu duka gaba ɗaya. Allah ya ka karɓa. Bismillahi, Allahu akbar. Sai ka yanka mata. Allah ne ya bata, kai ba kai ba, amma dai tunda hajiya ta yi, ai shikenan, naku ne duka. In ko ba ta yi ba, to kaga kai Allah ya baka shikenan, har da ita dama a ciki. Amma in Allah ya hore, to ta yi layyarta. Shi yasa a nan kira ga yara matasa wanda suke da iko, suke da sana'a. Babansa bai da ikon layya, amma ba zai yi ba, tare da yana da ikon da zai iya yi. Ka sai ragon ka ba babanka ya yanka har da kai. Amma da yawa matasa ba sa yin layya. In ka ga yayi layya, to yayi aure. Yanzu ya duba ba kan suna da yake sabon aure, akwai wani zana shi layya bana? A in ka ga bai layyan nan ba, to ina jin dai ba a kira sallah ba. A to ya wanke 10, ya shirya 20, dama ka shiga masallaci, ana dama ba shikenan ba. To an so dai mai layyan yanka a basa da kansa. Galibi yara matasa ba sa iya yin layya a gidansu sai sun yi aure. Ana yin aure, to kuma zai ga anan zai nuna cewa layyarsa zai iya yi. To in ma mahaifinka bai da iko, to su yi ka kai gidanku babanka ya yanka. Ka faranta masa, ka girmama shi, kuma Allah ba zai daina baka ba.
وأكله مع التصدق منها.
An so, ba wajibi ba ne, dan kai layya baka ci ba wani. Amma an so ka ci naman layyar kuma kai sadaka da shi, wani kuma ka bayar kyauta. Haka ake son naman layya, ba a tara ma ka tara shi a kakide ba. Jefa shi a kakide kuma shikenan sai abin da hali yayi. Ko ba haka ake ba? A kowanne yi sanda ake layyan ma, wal yazbillah, yadda yake barin abin, sai shekara ta yi an zo ana feɗe san bana ko ragon bana, sai a tanana wancan na bara, sai fito da shi cikin gwangwani. An gama soyawa ya narke, a fito da shi da cokali ko yana ɗauka ana ci. Naman bara ne na layyar da muka yi, sai ba ne ya ƙare, yanzu a sake ɗaukar wani. A da ne fa zai abin yake da yalwa a baya, amma yanzu naman sallah zai wata? Kawai dai kyautar da ake yi ce ba ita ya kamata a yi ba. To da mutane suna yin kyauta sai a ba da ƙarshen haƙarƙari kawai. Kusan duk shi ake bayarwa, ba wani mamora da ake bayarwa. Sai a cire ƙashin haƙarƙari na dama, a cire na hagu, shi za a sassara a faffasa ko sai a yayyanka, ya yayyanka, ya yayyanka, ya ciccire ƙashin suwan haƙarƙari. Shi za a raba maƙota, amma da cinya da inda naman yake Sai ga kuma ba a ba da shi. Ban san me yasa ba. Ko so ake ka bayar, so ake ka bayar. Wanda yake makocinka shi ma kai ka bashi, wancan ya bashi, wancan ya bashi, sai kaga shi ma ya tada sanwa an yi suya a gidansa, bai ka fi shi ba da naman sallah, sai dai kawai ka fi shi da ladan ibadar da kai. To galibi ba ibadar muke kalla ba, naman ake kalla. Kisa ba a jin ƙarfin abin a cikin zuciya. Amma ka ji cewa ibada ce kake yi lillahi, kake yin wannan ibadar dan Allah, ka yanka hadayarka, yanka hadayarka, ka yanka dabban layyarka, ka bayar sadaka, ka bawa wani kyauta, sannan ka ɗauki wanda za ka ci. Shikenan. Jinin Allah yake so. Ba wata ibada da Allah yake farin ciki da ita a wannan ranar irin zubar da jini. Wannan ibadar da kuke ta zubar da jini ita Allah yake nema. Ya zace lan yanala Allah luhumuha wala dima'un yanaluhu taqwa minkum. Tsantsar imanin da kuka yi da Allah da girman Allah da kuka gani a lokacin, shi Allah yake karɓa a lokacin. Da kayanka annabi ya ce kafin jinin ya zuba a ƙasa, mala'ika zai ce Allah ya gafarta maka. Saboda wannan ibadar da kai ibadatul waqti. Saboda ka kiyaye a ci kuma a yi sadaka. Da yadda muka sani mu kai da kafa ma da fata na malami. Akwai malamin ma yanka da ake samu ya tabi na unguwan ya zai ga gidansa an tara masa kai da kafa, an tara masa fatu, sannan gari ya waye kuma a kawo masa wuya. Sai zama na malam sai an kusa wata 6 ana miya a gidan malam, baya zuwa kasuwa, baya zuwa komai, ya tara almajirai da ƴaƴanku yana koyar da su, amma bai da buƙatar abinci. Kun ba shi zakafin da kai shi ya shekara yana ci. Sallah ta zo kun ba shi nama wanda zai gyara, sai wata 6 ana miya da nama a gidansa. A ruwansa da zai sa muku ido kuma zai tsaya aikinsa saboda Allah. Amma yanzu kai liman ko malam ɗin ka yanka, an ba kai wasa ba kuma sai ka janyo kanka bakin jini. Ce malam nan da ya zo yanka aka kawo masa ragon ma da yanka waye bawa, ko ka tura masa ɗanka gobe. Shi malam shi ake kalla don rashin adalci, amma su ba a kallon abin da ya kamata a yi musu. Haka malamai suke. Yasa malamai ku yi abin ku dan Allah, babu ruwan ku da wani, ku yi dan Allah. Amma riga in ka canja wani ce, oh ka ga malam hadda sabuwar riga. Wai a kai baka cancanci ka sa sabuwar riga ba, bare ganka da ragon miliyan 1. La ilaha illallah. Ai wani dan siyasan ne ya kawo maka. Ya za a ka iya ka kai Allah ba zai baka ba sai dai shi. So da ka to kakka bar kaskanci a tare da kai. Kana malamin alkur'ani ko malamin islamiyya, kakka bar kaskanci a tare da kai. Yadda za ka toshi Allah ya gama girmama ka da ya baka gadan manzan Allah. To Allah ya gama girmama ka. Baka da wani in ma baka yi ba kai da annabi yayi ba. Ai an kaga mutum ya wulaƙanta ka akan abin sa, kwaɗayin abin ka nuna. Kwaɗayin abin ka nuna masa. Shi yasa sai ya wulaƙanta ka akai. To in raƙuma 100 zai yanka, bai gayyace ka ba, bai kira ka ba, bai kawo maka ba, ko a ranka ka ko gaisuwa kar ta canja kai da shi. Shikenan sai ka zauna lafiya. Ai maro ya yake cewa mai kwaɗayi shi san marowaci. Shi yanzu gidan marowaci saboda kwaɗayi ne da shi. Na ruwanka da kayansa. In Allah ya ga dama sai mai da kai matsayin sai mai da shi matsayinka. Take me ka abin wahala a gurin Allah. Shi ya isa ya riƙe wannan abin zuwa shekara mai zuwa. Waye shi? To kuma abin da Allah ya baka ya isa ya samu a shekara guda? Wallahi bai isa ba. Abin da Allah ya baka na ilimin saninsa da sanin Alƙur'ani ya isa shekara guda ya tara shi. To amma kai duk abin da Allah ya bashi zai baka shi a shekara guda. Suna kai kake da abin da bai da shi. Kai da kake gadon manzo Allah? Ha ba cewa aka yi ka ji haushinsa ko a wannan dama bai wacce Allah ya bashi. Ina taya shi murna, fito masallaci a gaisa. Amma kai yanzu ai baya zakka. Ha to ina ranka da baya zakka? Kan makaruwa to nawa ne abu a banki a cikin layya? Amsa.
مكروهاتها 7.
Akwai abubuwa guda 7 da ba a son a yi a layya. Guda 7.
نيابة لغير ضرورة.
Ka ba wani ya yanka maka in ba da lalura ba. Kaga mu da ake ba malamai ai girmamawa ce da neman tabarrukin su. Sai a ce liman ko malam ya zo ya yanka maka. Zai yanka, in ya yanka kuma ka bashi kai da kafa ko da kirgin tsaniyar. Shikenan shi malam alhamdulillah zai zauna lafiya tunda dama ba zakka kuke ba su ba. To ku aika musu da shi.
وقول المضحي اللهم منك وإليك.
Sannan karahiya ne wanda zai yi ce Allahumma minka ilayka, Allah to daga gare ka ne zuwa wajenka, ba a yi. Kawai bismillah Allahu akbar sai ka yanka ta.
وشرب لبنها.
Na uku, karahiya ne mutum ya tatsi dabbar da za a yi layya da ita ya sha nonanta, ba a so, karahiya ne. Eh, kafin a yanka karahiya ne.
وجز صوفها.
Kabalar zabi kaji ma ya faɗa maka, sai kuma cizge mata gashi kafin a yanka ta, saboda kana ganin an yanka ta ma za a yi bara a yi mata a ciccizge mata gashin jikinta kafin a zo feɗewa, wannan karahiya babu kyau.
وبيع الصوف.
To iyaye ku ji, sai da fata karahiya ne. Fatan layya ba a sai da ita kyauta, duk abin da ya shafi layya kyauta ake da shi ko sadaka ko a ci, amma ba a siyarwa. Amma za mu mamaki ko sai mutum ya ce ya ba ‘ya'yansa su je su siya. To ai ba an ki cin buri an ci dila. Kawai ka ba malam kyauta ya je ya buzu da ita. Yanzu wasu ba ta fatan layya suke tarawa ba. To ku me yasa ba za ku tara fatan layya a masallacin ku ba? Ba ku da matsala a masallacin ku? Yanzu a masallacin unguwarku da mutum 1000 suke zuwa, aƙalla mutum 100 za su yanka dabban layyan nan a ciki. Ka ce duk wanda ya yanka ya kawo muku wannan fatar a wannan masallacin don ƙoƙarin taimakon wannan masallacin. Ko naira dubu dubu aka sai ne ta ba ku samu 100,000 ba? Yanzu masallaci yana da 100,000, ba sai an wata 6 in ba wani babban abu ba a nemi sadaka a wajen wani ba. To me yasa ba ku da wannan fikirar da tunanin? Ga wasu na iya tara fatan layya su ce har sun yi project abu kaza da fatan layya. Kuma yasa ba za ku yi ba? Me yasa masallacin juma'a ku duk bai zuwa in dai yayi layya ku ce da Allah ya kawo muku fatan kyauta sadaka don ƙoƙarin gyara masallaci? Da duk kyauta ake ba malamu, sai ga je masa unguwa ka tare da buzaye a soro na makaranta ne, kuma ya fi siyan tabarma, sai shekara nawa bai mutu ba. Amma yanzu ina kake ganin buzun? Ko aran momin ma ba sa yi. Ya kana da wani buzu ma da yawa in ba ɗakin ka ba, ko kana zama kan buzu? To ka gani sai a cikin gida, ina wani buzu ma ake ganin sa.
وإطعام كافر منها.
Karahiya ne ka ba abokinka kafiri naman layya, babu kyau. Ai kana da shi sande ko olise ko waye, ka ce yayi layya bara ka ba shi naman layyarka, karahiya ne, ba a yi.
وفعلها عن ميت.
Karahiya ne kai wa babanka ko babanka da suka mutu ka ce za ka yi musu layya, ba a yi. Kawai kai wa kanka malam, karahiya ne, ba a yi. Wayannan su ne abubuwa guda bakwai da ba a so a yi su a dabban layya. Allah ya ba mu fahimta. To sai kuma hakika wannan haihuwa ko suna a yi shi daga gaba in hali ya kama ko, amma dai wannan shine ibadatul waqti, ibadatul waqti da take tunkarin mu. Allah tabaraka ta'ala ya sa mu yi a cikin nasara, Allah ya sa mu yi a sa'a, Allah tabaraka ta'ala ya karɓi layyar tamu, Allah ya karɓi dukkanin ibadodin namu. Tambaya ce? To alhamdulillah. Na'am.
Kamar mutum da ba ka wuce son ka yanka mai.
Na'am.
Yana da buƙatar sai ka yi ambaton suna ko kuma a jikin za ka
Ai daga sanda ka ɗauko za ka yanka ka, ai ka san ba taka bace. Ta waye? Shikenan, inna la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Dama ai anniyatu mahalluha alqalb. Zuci ne, zuciya ce mahallin niyya. A kai ne za ka yanka wa na layyarsa. Shikenan, ka yanka masa shi da iyalin gidansa. Kenan? Allah ya ba mu fahimta. Na'am.
Wai kamar maganar dabba da aka yi wada, sai wasu dabbobi, wasu awaki aka kai su tsira da ake su kamar waɗannan awon karin.
Ai shine aka ce karahiya ne inda wanda suka fi su kyau. A samu mai kyau a yanka wannan ma sai ka wata umma ta ka tayi ka bata. Ka kawo mata ka ce wa dace wannan. Yani za ta ji daɗi dan Allah kawo mata ɗan dukul dukul ɗin akuyoyi gida a ce wai a ranar sunanta, to kuma kai sai ka ba wa Allah? Kawai ka siya ka yanka wannan ka ci. Amma in Allah za ka ba a nemi mai kyau a yanka. Kuma yanzu ka yanka sa ɗin ko raƙumi ai sai ya zama yafi saboda buƙatuwar mutane ga nama. Buƙatuwar mutane ga nama. Yanzu akwai wanda ya haura kwana 40 wallahi bai sa nama a bakinsa. Allah. A ci nama ka ji har cikinka ya kaɗa ai sai dai da sallah. In dai ba a gidan liman kake ba, wani ya kawo kaza, wani ya kawo kaza.
Za a yanka. Wani ya ci kaza ma yanzu ai ya manta da ita. To kaza da ko albashi aka baka ba za ka iya siya ba? Albashi ko ka ɗau fanshan ka. Yanzu ma jami'ar ka ɗauki fansho za ka iya siyan kaza?